A makon da ya gabata, idan kuna biye da mu, za ku ji mun tsaya inda Fatima take ihu tana kiran Ammi saboda barazanar da Albashir yake mata. Yanzu kam za mu ɗora.
Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
M Faruk on the beat.
Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa. Ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh. Sanadin ƙawa.
Wani ihu ta kuma fasawa tana kiran Ammi, tana ganin ya iso gabanta, ta durƙusa ta takure jikinta waje ɗaya, ta ɓoye fuskarta tana cewa, "Please, sorry." Ɗago kanta yayi da ƙarfi ya watsa mata foda a fuska. Atishawa ta ringa yi, shi kwa ya jefar da ita akan gado. Ta fasa ihu da ƙarfi ta ce, "Da kai min haka gwanda ka tausaya min ka kashe ni." Dobul dobul ta fara ganinsa don kanta har ya fara juya mata. Hakan kuwa bai hana ta amfani da sauran ƙarfinta ba tana kokawa da shi. Barin ma da ta ga yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. A ƙarshe ta gaji don ko ɗaganinta ta kasa yi, kawai sai girgiza masa kai take tana cewa, "Ka yi haƙuri please." Tana ta kiran sunan Allah tana ta hawaye. A hankali ta lamshe ido har ya gama abin da zai yi. A can gida Ammi tana ta tsuman jiran ta ganin lokacin da ya kamata ta dawo ba ta dawo ba. Abin har ya fara damunta ganin lokacin magariba ta wuce, gashi lambar ta a kashe, shiru shiru har 8 sannan 9. Kai, abin ya dame ta, ta kasa daurewa don ta san duk daɗewar da Fatima za ta yi a waje ba ta kai magariba. Gashi ba ta da lambar Safiya. Ta ɗauki hijabi ta nufi gidan su babarsu Safiya a adaidaita. Mahaifiyar Safiya ta yi mamakin ganin Ammi da daddare. Babu ɓata lokaci Ammi ta yi mata bayanin abin da ya kawo ta. Hajiya Karima ta ce, "Ikon Allah, to bari in kira lambar Safiya." Ammi na zaune ta kira lambar. Bayan sun gaisa da ƴar tata ta ce, "Amma Fatima tana a gidanki har yanzu ko?" Safiya ta ɗan yi jim ta ce, "Fatima kuma?" Mahaifiyar tata ta ce, "Eh, ba ke kika ce ta zo ta raka ki kasuwa ba?" Safiya da gaban ta ya faɗi ta ce, "Eh, amma tun la'asar ta bar gidana umma." Hajiya Karima ta ce, "Ikon Allah, to bata dawo gida ba har yanzu." Safiya ta rasa abin cewa. Uwar ta kashe wayar ta kalli Ammi ta ce, "Kin ji wai ta bar gidan tun la'asar." Ammi ta shiru tana kallanta ta kasa cewa komai. Lokaci ɗaya Husna ta faɗo mata. A ɓangaren Husnar ma ita ma haka ta zuba ido. Ta zuba ido a bakin gate ɗin su Sadiya, don mai gadi kwa ya ƙi barinta ta shiga yau. Ko umarni suka bashi a hakan oho. Ta kira layin Fatima ya fi so a irga amma a kashe. Duk hankalinta ya tashi ba kaɗan ba, tana nan har kusan isha tana jiran Fatima. Duk ta ruɗe sai ga kiran innarsu wai abbansa ya dawo yana neman ta. Hakan yasa ta kama hanyar zuwa gidansu da sauri. A can gidan ma haka ta ringa kiran lambar Fatima amma a kashe. Hankalinta ya mugun tashi amma ta ƙi cewa kowa komai. Ana haka sai ga kiran Ammi, gaban ta ya mugun faɗuwa. Da farko kamar ba za ta ɗaga ba, can kuma sai ta ɗaga. Ammi ta ce, "Husna, Fatima na gidanku ne?" Husna ta ce, "Ammi, Fatima kuma? A'a, ni yau ma ba mu haɗu ba. Ba ta gida ne?" Ammi da ta kasa cewa komai ta katse kiran. Sai lokacin hawaye ya kawo cikin idanuwanta. Nan ta shiga kiran duk lambar ƙawayen Fatima da take da lambobinsu. Kowa ta tambaya sai a ce mata Fatima bata zo gidansu ba. Nafisa ce kaɗai bata kira ba tunda bata da waya. Daga ƙarshe kawai ta kira Umar, hankalinsa a tashe. Babu ɓata lokaci shi ma ya ƙaraso cikin gidan. Wasa-wasa ƙaramin magana ta zama babba, dan har washe gari ba Fatima, babu labarinta, babu wanda ya shiga ruɗani kamar Ammi. In ban da kuka da addu'a babu abin da take yi. Duk inda aka san Fatima za ta iya zuwa babu inda ba a je neman ta ba, amma shiru. Umar kansa ya shiga tashin hankali ba na wasa ba, duk kuma tare da shi ake ta neman nata har police station ya kai report. Washe gari da safe sai ga Husna tana kuka kamar ranta zai fita. Amma duk da hakan bata nuna ta san komai game da batan Fatima ba. Amma duk da hakan a tsorace take don kada Nafisa ta zo. Shi isa bata daɗe ba ma. Fatima kwa bata san adadin lokutan da ta ɗauka a cikin gidan Albashir ba. Ta dai buɗe idonta da ya mata nauyi a hankali ta dalilin mugun sanyin da yake shigarta da kanta da yake sara mata a hankali. Ta ringa bin ɗakin da kallo a hankali kamar mai son recalling wani abu. Sirinjin da ke ajiye a gefenta shi ta kalla. Lokaci ɗaya ta yunƙura za ta tashi zaune, ta ji duk jikinta ya nauyi, wanda hakan ya sa komai ya dawo mata a fresh. Kallon jikinta ta yi da sauri, ta ga daga ita sai underskirt. Ta sake ƙoƙarin tashi zaune amma ta kasa, ta koma ta kwanta.
Wasu hawaye masu zafi suna zubo mata. Ta kalli agogo ta ga wajen ƙarfe 3 da 'yan mintuna. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ta kalli direction ɗin. Tsayawa ya bakin ƙofa, ya runguma hannunsa yana kallonta. Jallabiya ce a jikinsa. Ta ɗauke kai, wasu sababbin hawayen ne masu zafi suke ƙara zubo mata. Ƙarasowa ya cikin ɗakin, ya zura hannayensa cikin aljihun jallabiyar tasa. Murmushi ya ɗanyi na gefen baki sai da ya gama ƙare mata kallo, sannan ya ɗaga kafaɗa ya juya ya fita. Duk da azabar da jikinta ke mata, haka ta miƙe zaune. Da ta ɗaga siket ɗinta ta kalli cinyarta, ta ji ya tsikare ta. Cike da ƙarfin hali ta tashi ta nufi bakin ƙofa za ta fita. A daddafa ta fito falo tana riƙe da bango. Direct wata ƙofa ta gani ta shiga, ko ba a gaya mata ba ta san cewa kicin ne don kusa da dining table yake. Tsaye ta gan shi ya yi bakin ɗin ƙofar kicin ɗin yana haɗa ti. Wukar da ta gani a cikin kicin ɗin ita kaɗai ta ɗauka ta juya. Sawun ɗin ɗaukan wukar ne yasa ya juyo da sauri. Kawai ganin fitar ta yayi da wukar a hannu ya bi bayanta da sauri. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba na bin bayanta don fellawa ta yi da gudu ya riƙe hannunta. Kokawa suka ringa yi tana cewa, "Dan Allah ka ƙyale ni in kashe kaina. Dan Allah ka yi min wannan halaccin, na yi alƙawari na yafe ma duniya da lahira, ka bani wannan damar." Nuna mata yi ƙarfinsu ba ɗaya ba, yana ƙwace wukar ta silale jikinsa a sume. Bata ƙara buɗe ido ba sai bayan wasu awanni. Zaune ta gan shi a gefenta, idansa na kan wayarsa. Za ta miƙe zaune ya riƙe ta ya ce, "Zauna kawai." Kama hannunsa ta ce, "Dan Allah dan annabi ka kashe ni, babu wanda kwa zai sani wallahi. Ni kuwa na yafe maka duniya wa lahira. Idan ko ba za ka iya ba, ka bar ni ni da kaina in kashe kaina. I am begging you please." Tana kaiwa nan ta fashe da wani matsanancin kuka. Yana ta kallanta, ƙwayar idanuwanta kwa duk sun yi jajir. Ya ce, "Saboda me zan kashe ki?" Tana shisheka cikin rawar murya ta ce, "Ba ni da wani ragowar amfani yanzu." Shi kuwa ya ce, "Me yasa?" Duka duka a nan za mu jalin zamun wannan shirin mai suna Sanadin Ƙawa.
Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ‘yan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.